أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Al-Fiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunnah, idadu naqba min al-ulama, bi taqdim fadilatu Sheikh Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi magana dangane da hukunci da halaccin shafa akan huffe, da kuma shafa akan safa, da shafa akan rawani, da shafa akan kwalin mata, kamar yadda malamai suka yi bayani. A darasinmu na yau za mu shiga albabu sabi, babi na bakwai, fil gusli, wanda zai yi bayani akan wanka. Ma'ana wanka wanda shari'a ta zo da shi, yadda ake wanka da abin da yake jawo wanka, ko wankan dole da kuma wankan da ba na dole ba. Idan mutum abin yin wanka ya same shi bai yi ba, to menene hukuncinsa ko menene matsayinsa, menene da menene aka ba shi dama ya yi ko kada ya yi? Wannan babi zai mana bayani insha Allahu ta'ala. Al-mas'alatul ula, akwai matsaloli da yawa a ƙarƙashin wannan babi. Al-mas'alatul ula, matsala ta farko, ma'anar ghusl, me yake nufi da wanka, wa hukumuhu, da hukuncinsa, wa daliluhu, da dalili na yin wankan. Awwalan, abu na farko, ma'anahu, abinda ake nufi da wanka shine al-ghuslu lugatan, wanka a lugar larabci, masdaru, wato masdar ne min wanda aka samo shi da gasala shay'a yaghsiluhu gaslan wa gusla, bi ma'ana ya wanke abu ko yana wankewa gaslan ko gusla. Shi yasa wani wuri zaka ji an ce al-guslu, wani wuri kuma zaka ji an ce al-gaslu. In an ce al-gaslu wankewa, al-guslu wanka, bambancin su kawai wannan bidon zai kasance an yi domma ne. Al-guslu bi ma'ana biddomma, za a yi domma awwalo, za a yi damma wa harafin farko, shine al-guslu wanka. Amma kuma bi fathi ko kuma fatiha awwalo, Zai kasance algaslu, zai zamo wankewa kenan misali. An gane? Wa huwa tamamu, wato shine tamamu gaslil jasadi kulle, cikan wanke jiki gaba ɗaya. Tun dama wato in aka ce wankewa ko wanka, to ana nufin a wanke abin gaba ɗaya ba tare da an rage wani abu ba. Wa ma'anahu shar'an, amma a shari'ance abin da ake nufi da wanka ko alguslu shine ta'amimul badani bilma, mutum ya game dukkan jikinsa da ruwa, au ko kuma mu ce istimalu ma'in tahur, bi ma'ana a yi amfani da ruwa mai tsarki fi jami'il badan, a dukkan jiki, ala sifatin maksusa, amma bisa sifa keɓantacciya, ala wajhi ta'abbudi lillahi subhana, kuma a bisa fiskan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan za ka iya gane cewa alguslu lugatan, wanka luga shine na jin daɗi, wanda za ka je ka game jikinka da ruwa, ka sa sabulu ko baka sa ba. Akwai wankan dauɗa wanda za a sa sabulu, akwai wankan jin daɗi wanda za a zuba ruwa a jiki kawai domin a ji daɗi. To wannan wanka kenan. Amma a shari'ance akwai sifa ta musamman yadda ake yin wankan, akwai dalilin da yake sa a yi wankan, kuma duk wanda ya yi wankan yana da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu zafi yayi yawa ka je kai wanka, baka da lada, kai dai ka yi domin jin daɗi ne. Ko kuma wato kana jin jikinka babu ƙarfi ka je kai wanka, wannan ka yi wankan jin daɗi ne. Ko ka ci ka ƙoshi ka gagara nishi, bari ka je ka yi wanka, wannan wankan jin daɗi ne, baka da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma janaba ta same ka kai wanka, kana da lada. Ko haila ko jinin haihuwa ya ɗauke wa ya mace ta je ta yi wanka, tana da lada. Ko ranar idi kai wanka don ka tafi masallacin idi, kana da lada. Ko ranar juma'a kai wanka domin ka je sallan juma'a, kana da lada. Ko za ka shiga garin Makka ka ce bari ka yi wanka, ko za ka sanya ihrami a miƙati bari ka yi wanka. To waɗannan duk ainihin shari'a ita ta zo da su, saboda haka ayyukan ibada ne. Ina fata an gane. Saniyan, sai na biyu, hukuma, hukuncin wankan. Wal ghuslu wajib, wanka wajibi ne, idza wujida sababun liwujudi ko liwujubi, idan an samu sababi wanda yake wajabta wanka. To sai dai kuma akwai sababin da yake mustahabbantar da wanka, bi ma'ana ba dole ba ne, ana son a yi wanka kamar yadda za mu gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani ɗaya daga cikin abubuwan da suke wajabta wanka, da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance kuna masu janaba to lallai ku yi tsarki, shine ku yi wanka. Suratul Ma'ida. Wal hadithu allati warada fiha kayfiyatul ghusl, lallai hadisai waɗanda a cikinsu aka samu yadda ake yin wanka, an adadin min sahaba, daga wajen sahabbai da dama, naqalan an rasulillah, wanda aka ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, dalatun ala wujube. Su ma waɗannan hadisai suna gwada wajibcin wanka a inda wankan ya zama wajibi. Wa sayati tarafun minha qariban insha Allah. Malamai suka ce za a kawo mana ɓangaren hadisan nan gaba insha Allah ta'ala. Saboda haka za a yi bayanin abubuwan da suke wajabta wanka wanda za a ambata mana hadisan. Shine salisan, na uku, mujibato, abin da yake wajabta wanka. Wa yajibul ghuslu lil asbabil atiya, wajibi ne a yi wanka saboda waɗannan dalilai masu zuwa. Dalili na farko, khurujul mani. Dalili na biyu, tagayyibu hashfati zakar. Dalili na uku, islamul kafir. Dalili na huɗu, inqita'u damil haidi wan nifas. Dalili na biyar, almautu. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne waɗanda waɗannan malamai suka ambata mana cikin littafi abubuwan da suke wajabta wanka. Idan ɗaya daga cikinsu ya samu mutum, to wajibi ne ya yi wanka. In bai yi wanka ba, ba ya da tsarki har wajen Allah. Saboda haka in ya mutu a haka, ya mutu najasa, Bi ma'ana baya da tsarki, kuma duk ayyukan ibadan da yayi Allah ta'ala ba zai karɓa ba sai yayi wannan wankan kamar yadda shari'a ta yi bayani. Abu na farko awwalan shine khurujul mani, fitan maniyyi min makrajihi, daga mafitansa. Ya kamata a gane wannan. Saboda haka yin ciki ya huje, mani ya fita ta nan, ba maganan wanka. Ko mani ya fito ta baki, ba maganan wanka. Ko ya fito ta hanci, ba maganan wanka. Ko ya fito ta inda mai taurin yake fitowa, ba maganan wanka. Saboda haka sai ya fito ta inda ya saba fitowa tukuna. Shine khurujul mani min makrajihi, mani ya fito daga mafitansa. Wa yutaratu, kuma an sharɗanta har ila yau an yakuna dafaqan bilazza, wato maniyin da zai fito ya kasance akwai jin daɗi a tare da shi. Min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, babu bambanci. Saboda haka wannan ya gwada mace ma tana da ainihin mane. Don wata rana wata mata ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ta yi masa tambaya, shin mace idan ta yi mafarki akwai wanka a kanta? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa akwai wanka a kanta, amma idan ta fitar da maniyyi. Shine na matarsa ko ɗaya daga cikin matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na Ummu Salama radiyallahu anha, sai ta ce a'a, ta ce mata suna da maniyyi ne. Sai manzo Allah ya ce to idan mata ba su da maniyyi, ta ina ake samun kamanni? Mace ta haifi yaro yana kama da ita, ya aka yi aka samu wannan kamannin? Saboda hadisi ya tabbatar da cewa a ranar da manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, daga cikin tambayoyin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kurewa, akwai tambayan da aka masa kamannin da ake samu tsakanin ‘ya'ya da iyayensu. Ta ina ake samu? Sai aka sanar da annabi, ta maniyyi ake samu. Idan maniyin namiji ya yi rinjaye a mahaifa, sai yaro ya zama ɗa namiji, ko ya yi kama da ubansa, ko kuma ya kama da dangin ubansa. Idan maniyin mace ya riga shiga ko ya fi yawa, to sai yaro ya kama da uwarsa ko ya kama da dangin uwarsa, ko kuma a samu ya mace. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Saboda haka ake kun ga kenan namiji yana da maniyi, mace ma tana da maniyi. Amma wanne ya fi zuba? Na namiji ya fi zuba, an fi ganinsa a kan na mace. Saboda haka hadisai sun tabbatar da cewa mace ma tana da mani. To don haka namiji ko mace idan dai sun fitar da maniyyi ta hanyar jin daɗi, to wajibi ne su yi wanka. Inda ya fito ta hanyar da aka sani, wato hanyar da aka saba. Don ya fito ta wata hanya daban, to matsala ce. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance masu janaba to lalle ku yi wanka, wajibi ne ku yi wanka. Fatahharu, ku yi wanka. Al'amru yaqtadi alwujub, umarnin yana tabbatar da cewa wajibi ne, sai idan an samu wani dalilin da zai juyar da cewa umarnin nan ba wajibi ba ne, kuma babu. Tunda annabi ya tabbatar da cewa duk wanda ya fitar da maniyyi ya yi wanka, kamar yadda za mu gani. Wali kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce li aliyin galibin Abi Talib, idza fadakta alma'a faghtasil, idan ka tunkuɗo ruwa to lalle kai wanka. Kun ga sai aka yi amfani da kalmar, wata kalma ta larabci fadakta, a wata ruwaya hazafta, fadakta, saboda Allah ta'ala ma yana kinaya, saboda haka manzon Allah yana yin kinaya. Allah ta'ala ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, ya ce wa qaddimu li anfusikum, wa kuma wabtagu ma kataba Allahu lakum, wabtagu ma kataba Allahu lakum. To yanzu aka fasara wabtagu ma kataba Allahu lakum me kenan? Ku nemi abin da Allah ya hukunta muku. To kaga in ka samu wani daƙiƙi ko wani baƙauye, to fa sai ya nemi wato bayani, sai ka masa bayani menene wabtagu ma kataballahu lakum. To shi yasa wani lokaci yaranta babu daɗi, ake son tsofin hannu, saboda ana faɗin magana Dama ya riga ya kwana biyu sai ya ce eh mun gane. A ƙara bayani sai ya ce ba sai an yi bayani ba, kowa ya gane, a wuce kawai. Saboda babu abin da babu amfani a zo ana ce kowane abu ana yin sa dalla dalla, kaman wato babu kunya a ciki, saboda musulunci bai zo da rashin kunya ba. Allah ya taimake mu. Fadakta ya sa lamba ko? To a lamban sai ya ce fadkhul ma ay dafquhu wal muradu al mani, shine tunkudowa, a tunkudo shi, saboda maniyin zai fita yana tunkuɗan juna. Shi yasa annabi ya ce in ka tunkuɗo ruwa yana nufin ruwan maniyi, to faktasil, lalle kai wanka. Kuma wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito. Malam yakun na'iman, amma da sharaɗi idan ba barci yake yi ba, duk wanda yake farke idan ya fitar da maniyi ta hanyar da maniyi yake fitowa, namiji ne ko mace, kuma akwai jin daɗi a ciki, to wajibi ne ya yi wanka. To in yana bacci ne fa, fala tushtaratu ladha, a nan kan ba sharɗanta jin daɗi ba. Saboda wani lokaci mutum zai iya tashi daga bacci ya ga maniyyi a jikinsa, to wani zai zo ya yaɓa maka ne? In dai ka tashi ka ga maniyyi, namiji ko mace, duk wanda ya tashi ya ga maniyyi a jikinsa, wani ba zai zo ya yaɓa masa ba. Saboda haka babu maganan cewa ka san lokacin ko baka sani ba, in dai ka tashi ka gani to abu kawai ya fita, sai maganan wanka. Saboda akwai baccin da mutum zai yi bacci mai nauyi, wani ma a dake shi a jijjiga shi, amma duk bai sani ba. Wani ma zai tashi ya fita ya je kicin ɗin gidansu ya kwashi abinci ya ci ya kurkure baki ko ya sha ruwa, ya zo ya kwanta bai sani ba. To wani liman ya bani labari ai ya ce, amma limamin da ya bani labari ya kai shekara 60 da wani abu yanzu haka, yana nan da rai. Ya ce lokacin da suke yara akwai abokin zamansa, ya ce akwai wani lokaci ya zo ko ya manta fatanya ce a gona, yana cikin bacci can cikin dare ya tashi ya tafi jeji ya je ya ɗauko fatanyan nan ya dawo, ya zo ya kwanta. Da safe aka zo aka ga abin nan fatanya kawai a kusa da shimfiɗinsa. Yaya? Ya ce shi bai san yadda aka yi abin nan ba, aka ɗauko wannan fatanyan ba. To akwai waɗanda suke da bacci irin wannan, suna da bacci mai nauyi. Kuma ya ce wato da yana farke riƙaƙƙen matsoraci ne. Kun san da a cikin gari kawai sai ga kuraye suna zuwa, ƙwarai da gaske. A cikin gari sai ga kura, sai ga mutum yana tsoro ƙwarai da gaske. To amma in mutum yana cikin gigin bacci sai ya abubuwa da dama. To ana iya samun irin waɗannan. Idan an samu mutum yana da bacci mai nauyi irin wannan, su ne ake cewa ko da sun ji kiran sallah da menene ba su tashi suka yi sallah ba, to suna da sauƙi tunda Allah ya sanya musu wannan lalura. Akwai wani zai ji kiran sallan ya ji komai, amma kuma duk zai gwada masa kaman a mafarki ne ake yi. Ko a yi ta dukansa, a yi ta lacce shi, gashi muna gani kwaman a jikin yara. To wani haka zai girma, matarsa ta yi ta jijjiga shi, tana girgiza shi, amma ba zai tashi ba. Irin wannan ne aka ce madalla, sai ta ɗebo ruwa ta zuba masa. To wani ko an zuba masa ruwa ba zai tashi ba, sai a ƙyale shi sai lokacin da ya tashi. To ala ayyi halin, idan mutum ya fitar da maniyyi yana bacci, bai san lokacin da maniyyin ya fita ba, kuma balle a yi maganan ma jin daɗi, to lallai idan ya farka wajibi ne ya wanka, babu maganan jin daɗi a nan. Li'anna na'ima qad yahusu bihi, ba mamaki wani lokaci mai bacci wato kalla ya husu bihi, ba mamaki bai san lokacin da wannan maniyyi zai fita ba, kuma haka ne. Wali qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma saboda faɗin manzon Allah wato da yake cewa lamma su'ila, lokacin da aka tambaye shi hal alal mar'ati ghuslun idza talamat, shin akwai wanka akan mace idan ta yi mafarki? Qala na'am, annabi ya ce eh, idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa. Abin da yake nufi da ruwan nan shine ruwan mani. Kun ga nan manzo Allah bai ƙara da cewa idan ta ji daɗi ba ko idan ta sani ba. Ya ce idza ra'atil ma, da ya ce idza alimat bi khurujil ma bi lazzatin To kun ga ya ambaci sharaɗi kenan, ko ya ambaci ƙaidi. To amma manzo Allah bai ambaci wannan ba, sai ya ce idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa. To ko namiji ne idan ya tashi ya gama ni bai san lokacin da ya fita ba, to kawai sai ya je ya kama wanka. Haka ma matan, ko haka ma mace. Na wannan kenan. Sai na biyun, tagayyibu hashfati zakari kullihi, wato ɓacewan kan kaciyan ɗa namiji gaba ɗayansa, au ƙadirihi ko gwargwadonsa fil farji a cikin al'auran mace. Wa illam yahsul inzal, ko da kuwa bai zubar da maniyyi ba. Kun ga tsarin shari'a kenan, saɓanin hankali. Idan mutum ya sadu da mace ko da bai zubar da maniyyi ba, in dai har ya sadu da ita bila ha'il, babu wata kariya, babu wani abu, to wajibi ne ya wanka. Wajibi ne ya wanka, li kaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda faɗin maza Allah, idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i, idan ya zauna tsakanin ɓangarorin mace guda huɗu, ya sadu da ita, wa masal khitanul khitana, kaciya ya shafi kaciya, saboda mata ma ana musu kaciya. Yanzu ne dai ba cika yi ba, saboda kaciyan namiji ya fi muhimmanci akan kaciyan mace. Mafiya yawa yanzu wanzamai sun zama na zamani, akwai kame-kame, shi yasa mutane suke taraddadi dangane da yin kaciyan. Kuma sai ka samu wanzaman ma da daman su maza ne, babu wanzamai mata. ‘Ya'yan wanzamai mata ba su iya sana'an ba, balle su zo su yi wa ‘ya'ya mata. To shi yasa mafiya yawa mutane suke haƙura. Amma idan an yi kaciyan yakan rage wa mace ƙarfin sha'awa, wanda yake ba za a samu abubuwa abin kyama ba idan ta daɗe ba ta yi aure ba. Saboda haka shi yasa mutanen da suke yin wannan kaciya ɗin. To aka samu ƙwararru wanda suka sani suka iya, musamman mata wanda suka ƙware, to wannan babu laifi a yi. Malamai da yawa suka ce musahabbi ne. To shi yasa maza Allah ya ce wa masal khitanul khitana, kaciya ya shafi kaciya, wajabal gusul, wanka ya wajaba. Dole namiji ya yi wanka, dole ita ma matan ta yi wanka. Lakin sai dai la yajibul ghusl fi hadhihi alhala, wanka baya wajaba illa sai dai ala ibn ashirin, idan namiji ne sai ya kai shekara 10, ya zama ƙato kenan. Aw bintu tis'in, ko idan mace ce ta kai shekara 9, to wannan lalle ta yi ƙwari kenan, fama fau ko sama da haka. Wannan ya gwada in yara ƙanana ne, to wannan abin da suka yi ya zama iskanci kenan, amma babu maganan wanka. Amma ɗan shekara 10, musamman ma ya samu lafiyayyen abinci ya kumbura, to wannan idan ya sadu da ya mace dole ya wanka, ko da bai zubar da komai ba. Sannan mace da ta kai shekara 9, to ita ma ta girma ta kai misali. Saboda haka idan aka sadu da ita to dole ya yi wanka, ita ma dole ta yi wanka. To wannan ana bayani ne ga waɗanda suke da yaran da suka yi musu aure irin wannan. Wannan babu laifi. In yaro ya kai munzalin da za a yi masa aure, za a iya yi masa, ko mace a yi mata aure. Kuma za ka samu ba mamaki wawaye ne, amma dai sun kai munzalin auren, tunda wajen zamantakewa na aure babu wuta a ciki. Sun za ga wawa ya yi aure ko ya je yana neman aure, ko ba haka ba ne? Da gaula shi ma zai je ya nemi aure kuma a ba shi aure. To ko wawa ne ko gaula ne ko mahaukaci ne ko taɓaɓɓe ne, inda aka yi musu aure ya kasance sun sadu da juna, to akwai wanka, amma da sharaɗin namiji ya kai shekara 10, mace ta kai shekara 9. Don wannan kana ɗauka cewa an ba da dama ne irin abubuwan da ake yi a yanzu. Kaga mutane dattawa ne ma, amma kuma suna neman yara ƙanana suna lalata su, saboda tsaban Allah ya tsine ma waɗannan tsofin, ko sun zama dattawan iska, ko kuma samari waɗanda yake Allah ya riga ya lalata musu rayuwarsu. Wannan hatsari ne, Allah ya sauwaƙe. To wannan shine wato kari na biyu. Kun ga na farko an ce fitan maniyye, wannan ba lalle sai da saduwa ba. Sannan na biyu Aka ce ɓacewan, wato aka ce ɓacewan kan kaciya a cikin al'auran mace, kuma ba sai an zubar da maniyyi ba, don akwai bambanci tsakanin su, shi yasa kowanne aka ba shi lambarsa. Sannan na uku, islamul kafiri walau murtaddan, kafiri ya musulunta, ko wanda ya ridda, da musulmi ne sai ya yi ridda, da aka yi masa wa'azi sai ya tuba sai ya dawo musulunci, to shi ma na bukatan ya sake yin wanka, wajibi ne. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda manzo Allah amara Qais bin Asim, yayi umarni wa Qais dan Asim a lokacin da ya musulunta, hina aslama an yaktasila, lokacin da ya musulunta ya ce je wanka. To da wannan ne malamai suka ce duk wanda ya musulunta to wajibi ne wanka. Akwai janaba a jikinsa, ko akwai datti na kafirci a jikinsa, ko akwai waɗansu motsa-motsai a jikinsa, to ya je ya wanka. Wannan wankan da zai yi saboda musuluntansa, to zai wanke masa komai. Ka ana wato kamar yadda yake al-islamu ya dubbu ma qabla. Wannan kenan. Sai rabi'an na huɗu, inqita'u damil haidi wan nifas. Idan jinin haila da jinin haihuwa ya ɗauke wa ‘ya'ya mata, to wajibi ne su yi wanka. Li hadisi Aisha, saboda hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah qala li Fatima binti Abi Hubaysh, maza Allah ya ce wa Fatima bintu Abi Hubaysh radiyallahu anha, ya ce idza aqbalat alhaida, idan hailan ki ta fiskanto, fada'i salata, to ki bar sallah a lokacin da kike jinin al'ada. Mace in tana jinin al'ada ba ta sallah, ko ta yi sallah ta yi aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba. Wa idza albarat, idan hailan ta ɗauke, shine ta juya, faktasili, lalle ki wanka, wa salli, ki ci gaba da sallah. To a gaba za mu samu babi wanda yake magana dangane da hukuncin kwanaki na jinin al'adan mata da yadda jininsu yake kasancewa. To wannan hadisi an yi maganan mai haila ko? To wanne fasu, ku sani cewa jinin biki na haihuwa kal haidi, kaman haila ne, bil ijma. Wannan malamai sun yi ijma'i, babu bambanci. Shi yasa wankan 40 da mata suke yi ba shine ake nufi wankan farilla ba. Jinin haihuwa, saboda wani jini yakan fito kafin ɗa ya fito, ko bayan ɗa ya fito jini zai fito, kuma jinin nan ya fito shine samun lafiyar mace, sai dai in yayi yawa kuma matsala ne. Kaga tsarin Allah. To shi yasa idan wannan jini ya gama fitowa ya ɗauke, to sai ta yi wanka da ruwa mai tsarki, irin ruwan da muka yi bayani a can baya. Ya za ke ce mata idan suka haihu, wannan jinin da yake makalewa, to a taimaka da abubuwan da zai turo shi ya fito. Saboda haila shi normally yakan fito da kansa, bai cika makalewa ba. Jinin haihuwa ya fi makalewa. Idan matarka ta haifi yaro ko ta haifa maka abin da ta haifa, to alal akal a kwana kaman 20 ko 30 ana sayo mata jan nama a kowace rana, ana haɗa mata gije wanda za ta sha domin saboda jinin da ya daskare a cikinta ya narke ya fita, sai ta samu lafiya. In baka yi ba kuwa, to daga baya za ka zo ka kashe kuɗin magani. Allah ya taimake mu. Wannan kenan. Saboda haka akwai ƙarin bayani dangane da jinin al'ada da jinin haihuwa nan gaba insha Allah ta'ala. Amma dai abin da wannan lamba yake faɗa mana shine idan jinin al'ada ko jinin haihuwa ya ɗauke, to wajibi ne mace ta yi wanka. Sai khamisan, na biyar, mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Bi kaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda falin annabi fi hadisi gasli ibnatihi Zainab, a hadisin wanke diyarsa Zainab a lokacin da ta rasu. Duk ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun rasu a gabansa banda guda ɗaya, ita ce Fatima radiyallahu anha. Ita ma bayan rasuwansa da watanni 6 Allah ya karɓi ranta. Amma duk ‘ya'yan annabi an haife su a gabansa, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu a gabansa. Sai Fatima ce kawai ta rage radiyallahu anha. To lokacin da diyarsa Zainab ta rasu, hina tufiyat, Lokacin da Allah ya karɓi ranta, sai annabi ya ce igsilniha, ya ce ku wanke ta, ko igsilnaha, ku wanke ta. Lalle ku yi mata wanka, don taron mata ne ya samu, sai ya ce to ku je ku yi mata wanka. Ku mata wanka mara kamar yadda kuka ga ya dace, guda uku ko guda biyar ko guda bakwai, yadda kuka ga ya dace. Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa wankan gawa wato zaɓi ne ga waɗanda suke wanka. Kun ga annabi ma da kansa bai ce ku wanke ta sau kaza ba. Saboda haka ba za ka zo kana kishin gide ka ce a wanke gawa sau kaza ba. Amma wanda suke kan gawan su ne za su yanke hukuncin wanke shi sau kaza. Shi ma za mu samu ƙarin bayani a babinsa na musamman insha Allahu ta'ala. To faɗin annabi da ya ce igsilnaha, ku wanke ta, ya faɗa wa mata, to wannan umarni ne ya bayar. Wannan ya gwada duk wanda ya mutu wajibi ne a yi masa wanka. Wa qala fil muhrim, kuma wanda ya harama da aikin hajji, ko wani bawan Allah ne ya zo ya harama da aikin hajji, ya hau kan raƙuminsa, ya sa komai yana labbaik Allahumma labbaik, can sai raƙumin ya ɗaga ki sai ya faɗo da ka, a take a wajen ya rasu. To shine manzo Allah ya ce gusuluhu bima'in wa sidrin. Annabi ya ce ku yi masa wanka da ruwa da magariya. Kaji dalilin da yasa ake sa magariya a cikin ruwan wankan gawa. Manzo Allah ya ce ai masa wanka. To wancan annabi ya ce ai mata wanka, wannan annabi ya ce ai masa wanka. To shi yasa malamai suka ce wankan gawa wajibi ne. To amma aka samu gawa saboda accident na mota, ba za a iya yi masa wanka ba, ba zai abin nan ba, sai a yayyafa masa ruwa. Inda za a samu ruwan Zamzam yana da kyau, saboda ruwa ne mai albarka, ma'u zamzama lima shuriba lahu. Don an samu ruwan Zamzam sai a yayyafa masa. Don abin da waɗansu ke yi kenan, sai a yayyafa masa ruwa, ce to babu yadda za a yi a wanke shi, tunda ko da tattaro shi aka yi ko katse shi aka yi da kan kwalta, to tunda dai an san shi ne shi ne, za a iya yin masa sallah, sai za a yayyafa masa ruwa, alal akal musamman wannan ruwan Zamzam ɗin, tunda in ba ruwan Zamzam ba ne, kun ga ai ba za a ce ruwan garinsu yana da wani albarkan da za a abin nan ba, dun babu bambanci da a yayyafa masa da kara yayyafa masa duk ɗaya. Amma in ruwan Zamzam ne, kaga wannan ba za a hana ba. Amma dai shari'a ba ta yi umarni ta ce a yayyafa masa ruwan Zamzam ba. Kuma a zo a yi masa sallah, tunda dai ransa tana nan, kuma gangan jikinsa Allah Tabaraka wa ta'ala zai haɗa ta ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Wa zalika ta'abbudan, wankan da ake yi wa gawa saboda aikin ibada ne. Li'annahu law kana ala hadath lam yartafi ma baqa'i sababihi. Don idan yana da kari, don an masa wanka ba za a ɗauke masa wannan kari ba. Tunda wani akwai janaba a jikinsa, Allah zai karɓi ransa, wata akwai jinin al'ada a jikinta, Allah zai karɓi ranta. To dai musulunci ya yi umarni ne a yi wanka wa gawa, amma ba wai don a ɗauke masa janaba ko a ɗauke mata jinin al'ada ba. Aiki ne na ibada, idan an yi akwai lada, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sassauci ma wanda aka yi masa wanka din, saboda an aiwatar masa da ayyukan ibada. To waɗannan wurare guda biyar su ne wuraren da ake wato wanka ya zama wajibi. Na farko fitan mane, na biyu saduwa da iyali, na uku musulunta, duk wanda ya musulunta wajibi ne ya wanka, na huɗu ɗaukewan jinin al'ada da jinin haihuwa, sannan na biyar wato mutuwa. Idan mutum ya mutu wajibi ne a yi masa wanka, namiji ko mace. Almatsalatu saniya, sai matsala ta biyu, fi sifatil gusli wa kaifiyati, yaya ake wankan, yaya ne sifan wankan? Lil gusli min aljanaba kaifiyatani, wankan janaba yana da sifofi guda biyu, akwai mai sauƙi, akwai kuma wanda yake bai da sauƙi. To haka ya kamata mu faɗa. Ko akwai na ƙwaya-ƙwaya, akwai kuma wanda mutum zai tsaya ya yi dalla-dalla. Kaifiyatu istihbab, akwai sifa wanda take ta mustahabi, wa kaifiyatu ijza, akwai sifa wanda yake yayi. Ina fata an gane. Saboda haka tsakaninsu babu dole. In ka yi ƙwaya-ƙwaya wanka yayi, amma idan ka yi dalla-dalla haka ake so. Kun ga bambancinsu kenan. To za mu gani wanne ne da wanne ne. Ko da yake a ƙasa ya sa lamba ta 5, ya ce wa kaifiyatul ijza, Kaifiya na yayi hiya allati tashtamilu ala ma yajibu faqat, shine duk abin da ya wajaba idan kayi a ciki shikenan. Wa kayfiyatul istihbab wal kamal, amma sifan wanka wanda ake so da kamala, hiya allati tashtamilu ala alwajibi wal masnun, shine wanda aka yi wajibai da sunnoni dalla dalla. To wannan ma dai ya dada dunkule maganan ne. Eh, abin da waɗansu malamai suke faɗa, suke cewa wankan da za a ce yayi akwai janaba a jikinka ko mace jinin al'adanta ya ɗauke, shine wankan kura. Ka samu ruwa kawai a cikin baho sai ka shiga. Dama lokacin da kake yaro ka yi buli, to kana sha'awa, an san buli ko? An san iyo? Kana shiga ruwa can ƙasar ruwa kai ta tafiya, kai ta tafiya, to sai ka samu wani makeken baho. In janaba ta same ka sai ka shiga kawai ka nitse, sai ka zauna a ƙasa, ka ɗan jijjiga jikinka haka, sai ka fito. Idan ka yi haka da niyyan wankan janaba, wanka ta yi, wanka ya yi, waya-waya kenan. To haka ma mace mai jinin al'ada ƙwarai, ita ma in ta yi irin wannan ya yi. To amma na mustahabbanci shine wanda za a bi shi dalla-dalla kamar yadda za mu gani. Amma kaifiyatul istihbab fa hiya an yaghsila yadai, na mustahabbanci shine mutum zai zo da farko ya wanke hannayensa, don ba a son mutum yana zuwa ya tsunduma hannunsa a cikin ruwa. Ka wanke kafin ka tsunduma. Summa yaghsilu farja, sannan sai ya wanke gabansa, musamman inda maniyin ya tattaba sai a wanke. Wa ma asabahu min al'aza, da duk inda kazantan ta taba sai a wanke. Summa yatawadda wudu'ahu lis-sala, sai ya alwalan sallah a cike, ko in ya ga dama sai ya alwalan ya je ƙarshe sai ya bar wanke kafa. Duk ya tabbata cikin hadisi. Sai bayan ka kammala wankan sai ka wanke kafa. Da wannan tsarin wankan da wancan wanda muka faɗa, wankan kura na ƙwaya-ƙwaya, duk wanda mutum ya yi idan ya ga dama yana fitowa zai yi sallan farilla ko guda nawa ne, matukan alwala ba ta warware ba. Saboda haka alwalan da ake yi a lokacin da za a yi wankan janaba ko wankan al'ada mustahabbi ne. Wankan ta game komai. Shi yasa in ka je ka yi budun-bududu a cikin ruwa, idan ka fito ana kiran sallah za a tsaye da sallah, kawai zo ka jona sallah. Baka yi alwala ba, eh baka yi ba. Saboda me? Saboda wankan janaban nan ta danne alwala, wankan hailan nan ta danne alwala, sannan wankan bikin nan ya danne alwala. Haka ma kafiri idan ya musulunta ba sai ya yi alwala ba. Sun kar ka je ka ce to ina ka fito daga wanka sauran alwala, ya ce to na fasa musulunci. Sai ka ƙyale shi a hankali, za ka yi masa, ka bi shi a hankali. Suma ya tawadda wudu'ahu lis-sala, sannan sai ya alwalan sallah. Suma ya kuzu bi yadihi ma, sannan ya ɗibi ruwa da hannunsa, fa yukallilu bihi sha'ra rasi, ya saka a kansa ya tsetsefe gashin kansa. Kaga wannan duk mustahabbi ne, ba a fai wankan ba gaba ɗaya. Wannan duk shimfiɗa yake yi. Ka wanke hannu, ka wanke gaba, sannan ka yi alola, sannan ka zuba ruwa a kanka, ka tsetsefe. Madakalan, wato mudakhilan asabi'ahu fi usuli sha'r, zai shigar da ainihin yatsunsa ne a cikin gashi. Don a nan ne ya samun al'ashir ne, amma a sha'ar ne yake nufi, akwai gyara. Hata yurwiya basharatahu ko bisharatahu, har sai ya wato taɓa fatan kansa. Saboda mafiya yawan mutane suna da gashi, amma an ka riga ka aske kayinka babu gashi, to wannan kan mai sauƙi ne, nan da nan kana zuba ruwa ma zai isa. Kana zuba ruwa zai taɓa fatan kanka, amma kana da gashi da yawa to sai ka yi ta zubawa. Shi ma wannan mustahabbi ne. Suma ya hasu ala ra'sihi salasa hasiyat, sannan idan ka yi ka sassa yatsunka a cikin gashinka sai ka ɗebo sau uku kuma kana kwararawa. Suma ya fi dulma, sannan ya zuba ruwa ala sa'iri jasadihi ko badanihi, a sauran jikinsa gaba ɗaya. Da hadisi Aisha al-muttafaq alai, kamar yadda hadisin na Aisha yi bayani.
Shi ma za ka zuba ruwa ɓangaren dama ka fara zubawa, sannan sai ɓangaren haguna. Idan ka zuba shi kenan ka gama wanka. Saboda haka za ku ga akwai matakai wajen guda nawa, sun kai guda bakwai. To wannan shine wankan janaba ko wankan wato ibada bisa tsari na mustahabbi kenan. Wa amma kayfiyatul ijza fa an ya umma badanahu bil ma'i ibtida'an, da farko kawai ya game jikinsa da ruwa, ma'an niyya, tare da niyya. Li hadisi Maimuna, saboda hadisin Maimuna radiyallahu anha, wada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadu'ahu aljanaba ko lil janaba. Annabi ya sanya abin da zai yi wanka. In aka ce wado, ana nufin ruwa da za a yi tsarki da shi. Wado alola, wa do ruwa alola, wudo alola, alwudo alola, alwado, alwado ruwan alola. Da bambanci don kara je yi shirme. Na'am. Fa abraga ala yadai, mazala da ya zuba ruwa a hannunsa, fa gasalahuma marrataini aw thalatha, sai ya wanke sau biyu ko sau uku. Summa tamalmada, sannan ya kurkure baki, wasan shaka, ya sheka ruwa, wa gasala wajhahu wa zira'ai, ya wanke fiskansa da zira'insa. Summa afada ma ala ra'si, ya kwarara ruwa a kansa. Summa gasala jasada, sannan ya kwarara ruwa a jikinsa. Fa ataituhu bil mindil, sai na kawo masa hankice ko tsumma domin ya ɗauki ruwan. Falam yuridha, bai yi niyan karɓan wannan ba, bai karɓa ba. Waje ala yanfudul ma biyadai, sai annabi yana kakkaɗe ruwa da hannunsa. Da wani hadisi ne waɗansu malamai suke cewa mutum ya yi amfani da tawul don ya ɗauke ruwa kuskure ne. To su ne suka yi kuskuren fahimta, ba hana ba. In kaga dama kana iya kaɗewa da hannun, kaga dama kana iya kaɗewa da tsumma. In ma kaga haguna, in ka fito daga wankan haka da ruwa a jikinka, sa kayanka ka fita abinka, ba wani bambanci. Abin da kake sha'awa ne za ka yi. To amma kuma malamai da dama suka ce wannan sifa ta bayanin wanka kamar yadda aka samu daga ɗaya daga cikin matan Annabi Maimuna radiyallahu anha, shi ma musahabi ne. Wankan da ake ce al'ijiza shi ne kawai ka zo ka shiga ka yi budun-budun kawai da niyya, shi ne magana ta ƙari. Babu alwala, babu bin tsari, babu komai. Wanka ta yi ko wanka ya yi, kuma kana iya zuwa ka je ka yi sallah ba tare da ka yi alwala ba. Wanka ya yi, amma dai baka bi mustahabbi ba. Shine. Wa mithluhu hadisu Aisha, misalin wannan hadisin Aisha, wa fihi thumma yukhallilu sha'rahu bi yadi, annabi yakan tsetse, wato yakan tsetsefe gashin kansa da yatsunsa. To wannan duk yana daga cikin bayanin sifan wanka ne mustahabbi. Don kun san da farko ba wai zuba ruwan yake yaka ba, a'a, hannunsa ne yake sawa a cikin ruwa sai ya sa a cikin gashinsa yana sassawa, haka ake yi, namiji ko mace abin da ake so a yi kenan kafin a kwarara ruwan. Hatta idza zanna annahu qad rawa bishratuhu, wato har lokacin da manzo Allah ya yi zaton cewa jikinsa ya taba, a fada alaihi ma salasa marrat, sai ya kwarara ruwa sau uku, summa gasala sa'ira jasade, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Wala yajibu alal mar'ati, ba wajibi ne ga mace ba, naqadu sha'riha fil ghusli min al janaba. Idan mace za ta yi wankan janaba ba dole ne ta warware kitsonta ba, sai dai kuma za ta zuba ruwa. Shi yasa waɗansu suke yin kitsonsu wato ƙanana tunda za ta zuba ruwa, amma ba wajibi ne ta warware ba. Wa yalzamuha zalika fil ghusli min al hayd, amma fa wankan al'ada ne fa sai ta yi kitso. Ya kamata mata su san wannan. Sai ta yi kitso, abin nan sai ta tsefe kanta kai, sai ta warware kitson. Amma kuma yin wankan janaba ne ba sai ta warware kitson ba, amma kuma dole ne ta zuba ruwa, saboda janaba kusan koyaushe zai iya samunta, amma jinin al'ada lokaci-lokaci ne. Saboda haka shi yasa aka ce a jinin al'ada idan za ta yi wanka sai ta yi tsifa, amma a wankan janaba idan za ta yi wanka ba sai ta yi tsifa ba. Li hadisi Ummi Salama, saboda hadisin matar Annabi Ummu Salama, Allah shi kara yadda da ita, qalat tace, qultu ya Rasulallah, nace ya manzon Allah, inni imra'atun ashuddu, wato lalle ni wata mata ce wanda nake daure da fara ra'asi, Gashin kaina shine irin doka wanda mata suke yi. Mata suna da gashi, musamman matan da. Kansu ba gwagwaye yake ba kamar na matan yanzu. Mata suna da gashi, gashi mai yawa. Saboda haka sukan ɗaure shi su yi kitso yadda ka san kunya kunya haka suke yi. Shine take bayani wa annabi. Afa an quduhu li ghuslil janaba, yanzu zan warware wannan kitso yayin da zan yi wankan janaba? Qala la, annabi ya ce a'a, ba za ki warware ba. Innama yakfiki, abinda zai wadatar da ke, an tusiya ala ra'siki, wato ki zuba akan ki salasa hasiyatin, wato kamfatar ruwa kamar sau uku ki kwarara. Summa tafidina alaykil ma, sannan ki sake kwarara ruwa, fatatahirin, ki yi tsarki. To in kin yi haka shikenan. Wannan shi yake tabbatar mana cewa mace in ta zo wankan janaba ba ta warware kitso, amma a wankan jinin al'ada dole ta warware kitso, wato jinin al'ada ko jinin haihuwa. Wannan kenan. Almatsalatu salisa, sai matsala ta uku, ala gasalil mustahabba, wanka waɗanda suke mustahabbai, abubuwan da suke jawo wanka mustahabbai, inda ake wanka mustahabbai. Waɗansu kan ce sunnoni, waɗansu kan ce mustahabbai. Ala halin ana son a gwada mana cewa wanka a waɗannan wurare ba dole ba ne, amma akwai maganganun malamai da yawa kai. Bari mu gani. Taqaddama bayanul agasalil wajiba, can bayan mun yi bayanin wanka waɗanda suke wajibai. Wa amma agasalul masnuna wal mustahabba, amma waɗanda suke sunnoni da mustahabbai, fahiya su ne ga su guda biyar. Na ɗaya, al-iktisalu inda kulli jima', idan mutum ya sadu da iyalinsa na farko zai sake yin na biyu, ko lokacin da zai sadu da iyalinsa ya alwala, wannan wato yayi wanka mustahabbi ne. Shine al-iktisalu, wanka inda kulli jima', yayin da za a sadu da iyali. Li hadisi Abi Rafi, saboda hadisin Abi Rafi, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah kana zata laila, wani dare ya kasance yaktasilu inda hadhihi wa inda hadhihi, idan ya shiga wajen wannan mata ya sadu da ita sai ya wanka, in ya fito ya shiga wajen wannan mata ya sadu da ita sai ya wanka. To mazala sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ce sai yayi kwana kaza a ɗakin wannan, kwana kaza a ɗakin wannan ba, amma annabi yana raba musu. To kai ma an ka zauna da matanka an ce kana iya yin musu haka, amma sai ka yi musu bayani, sai ka ce to wannan wata mu zauna mu tattauna. Daman ka riga ka rufe ƙofa mata huɗu, don wannan babi ba na mai mata ɗaya ba ne. Mai mata ɗaya ba zai fahimci komai ba, ba na mai mata ɗaya ba ne, mai mata biyu ko mai mata uku ko huɗu. Sai ce to wannan wata shikenan, kowane dare zan yi shiga kowane ɗaki, zan shiga wannan ɗakin, shiga wannan ɗaki, shikenan. In Allah ya baka lafiya kana yin haka. In ka shiga nan ka fito sai kai wanka, ko in ka shiga nan kafin ka fito sai kai wanka. Tunda daman kyanta kowane ɗaki daban ɗaki, inda hali. In babu hali kuma abinda mutum zai iya shi ne. To saboda haka mutum idan ya sadu da iyalinsa ya yi wanka, in ya sake saduwa da ita ya yi wanka, ko in ya sadu da wannan ya yi wanka, in ya sadu da wannan ya yi wanka, kowace da wankanta. Wannan musahabi ne. Zai idan ya ga dama zai iya haɗawa duka, ka sadu da wannan, ka sadu da wancan, ka sadu da wancan, sai ka yi kaman guda biyar ko bakwai sai ka yi wanka ɗaya. Yana bayanin shari'a ne, shari'a ta ba da dama. To wanda Allah ya ba shi lafiya zai iya yin haka, shi kenan yana iya yi. Qala fa qultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzon Allah, ala tajaluhu wahida? Ka shiga ɗakin wannan kayi wanka, ka shiga ɗakin wannan kayi wanka, ka shiga ɗakin wannan kayi wanka, to me yasa ba za ka yi guda ɗaya ba ka huta, ka yi wankan janaba ɗaya? Qala hadha azka wa atyabu wa athhar. Maza Allah ya ce kowace mata wankan wannan yafi tsarki, yafi daɗi, kuma yafi tsafta. Saboda haka musahabi ne. Saniyan na biyu, al-ghuslu lil juma'a, wankan juma'a. Kun ga a nan sai ya ce musahabi ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin annabi, idza jaa ahadukum al-juma'a, idan ɗayan ku zai zo sallan juma'a, falyaktasil, to yayi wanka.
Amma waɗansu suna fassarawa falyaktasil, lalle lalle yi wanka. To ba haushe ko in kace masa lalle lalla ayi wanka, ya zamo me? Wajibi. Yasa waɗansu malamai suka ɗauki wankan juma'a suka sa a babin wajibi. Tun da daman ba dole ne kai wanka a kowace rana ba, mai yiwuwa baka da mata. To shikenan, kana saurayi baka da mata, ranar juma'a dai dole ne kai wankan juma'a don kar ka zama ƙazami. Amma za ga dama waɗansu samari masu sa wando mai kaurin nan yadda ka san fata, mafiya yawa fa ba su cika wanka ba. Sai mutum ya kwana 3 ya kwana 4 bai wanka ba. To aje ko sati kai ba kai wanka ba dai ranar juma'a dole kai wanka. A gurguje, wa huwa akadul agsalil mustahabba. Sai dai malamai sun yi bayani, suka ce wankan juma'a a cikin wanka waɗanda suke mustahabbai kamar yadda aka kawo su yafi kowanne ƙarfi. Salisan, sai na uku, al-iktisalu lil idain, wankan idi guda biyu. Za a je idin azumi a yi wanka mustahabbi ne, za a je idin lahiya a yi wanka mustahabbi ne, a sa kaya mai kyau ma mustahabbi ne. Sai rabi'a na huɗu, al-iktisalu inda al-ihram bil umrati wal Hajj. Idan mutum ya je miƙati zai ɗauki aikin haji ko umra, ko aikin haji da umra, to yayi wanka mustahabbi ne. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama iktasala li ihrami, saboda annabi yayi wanka yayin da zai sanya ihraminsa. Ko zan mutum ya je miƙati ba da wannan kaya zai abin nan ba, zai cire wannan kaya ne ya sa ya ɗora zani fari, ya yafa zani fari. Saboda haka in ka cire kayanka na gida sai ka yi wanka, sannan sai ka sa na aikin haji ko na umra. Allah ya sa mu dace. Allah kai mu ɗakin Ka'aba. Khamisan, na biyar, al-ghuslu, wato wanka min gaslil mayyit. Idan aka wanke mamaci, in aka yi wanka wa gawa, wanda ya wanka wa gawa ya yi wanka shi ma mustahabi ne. Saboda me? Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabi ya ce man gassala mayyitan, duk wanda ya wanka wa gawa falyaktasil, to lalle yayi wanka. To amma wata ruwaya sai ya ce wanka wa ainihin wankan da za ku yi ba wajibi ba ne, domin saboda gawan kuɗin nan ba najasa ba ne. Duk wanda ya yi wanka wa gawa idan ya samu dama ya yi wanka, in bai samu dama ba ya yi alola. Saboda haka duk wanda ya yi wankan gawa to mustahabbi ne shi kuma ya zo ya yi wanka. Sannan da ƙarshe sai almas'alatu rabi'a, matsala ta huɗu, al-ahkamul murattaba ala man wajaba alaihi al-ghusl. Duk wanda wanka ya zama wajibi a kansa to ga hukunce hukuncen da suka dace. Wannan ya kamata ya kawo mana a wancan babi ne. Bi ma'ana duk wanda akwai janaba a jikinsa ko mace akwai jinin al'ada a jikinta, ba su yi wankan farilla ba ko na wajibi ba, to ba za su yi waɗannan abubuwa ba. Na farko, alakamul murattaba ala zalika yumkinu ijmaluha fi ma yati. Ga su za a kawo su. La yajuzu lahu al-muqsu fil masjid. Duk wanda yake da janaba ba zai zauna a masallaci ba illa abir sabil, sai dai idan ƙetare hanya zai yi, daga wannan ƙofa ya shiga ya fita wancan ƙofa, in ji waɗansu malamai. Da kaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin, ko kuna masu janaba sai dai idan za ku ƙetare hanya hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wasu malamai kuma suka ce wannan aya tana magana ba za ku yi sallah da janaba ba sai kun yi wanka. Idan babu halin yin wanka sai a yi mai taimama. Fa idza tawadda, idan yayi alwala, jaza lahu al-muqsu fil masjid, ya halatta ya zauna a masallaci. Li thubuti zalika an jama'a min as-sahaba, saboda haka ya tabbata daga waɗansu daga cikin sahabban annabi ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a zamanin manzon Allah. Saboda haka in akwai janaba a jikinka, in dai zaka zauna a masallaci to kai alwala. To wannan shine zai baka dama ka zauna a masallaci. To fa malamai da yawa sun yi bayani, sun ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai waɗanda suke kwana a masallacin Annabi kuma janaba tana samun su ba sa fita. Janaba takan same su ba sa fita daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa wannan hukunci ya kasance yana da targade, yana da targade. To amma in zaka zauna a masallaci kai alwala, ko in zaka zauna a masallaci kai taimama. Wali anna alwudu'a yukhaffifu alhadatha, don kun san alwalan da mai janaba zai yi yana sassauta masa hadasi. Wal wudu'u ahadu tahuratayn, kuma wannan alwala din ɗaya daga cikin tsarki guda biyu ne, dama in kai to ka dan sassauta. Sai saniyan na biyu, la yajuzu lahu mashul mushaf, bai halatta mai janaba ya taba alqur'ani, bai halatta mai jinin al'ada ta taba alqur'ani. To wannan hukunci ma akwai sabanin malamai, akwai sabanin malamai. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun, Ba masu taɓa shi sai masu tsarki. To wane ne ki ɗin? Mafiya yawan malamai abin da suka ce Lauhul Mahfuz. Allahul Mahfuz ko yana wajen Allah ne, wa indahu Ummul kitab. Saboda haka ba Qur'ani ba ne. Shi yasa yake ganin mace da take cikin jinin al'ada, wannan jini ba a hannunta yake ba. Idan tana karatun hadda, saboda haddan kada ya ƙwace, ko kai mijinta ka zo ka zauna ka rinka buɗe mata Qur'ani tana maimaita karatunta, ka samu aiki kenan, ko kuma ta ainihin hada da wani abu wanda za ta rinka budewa, wannan babu laifi. To haka ma mai janaba ya karanta Alqur'ani aka ce ba haramun ba ne. Domin saboda me? Saboda wannan aya tana magana ne akan Lauhul Mahfuz. Sai wasu suka ce to ku dakata, akwai ƙari. Wa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi ya ce la yamassul mushafa illa tahir, ba mai shafan wato alqur'ani, ko la yumassul mushafu illa tahir, ba mai shafan wato littafin Qur'ani sai mai tsarki. To abin da ya ce kenan, sai suka ce tsarkin nan alwala ne. To wannan ma tsarkin nan malamai sun yi magana da yawa. Aka ce mumini, almuminu, mumini da kake ganin sa tahirun mutlaqan hayyan aw mayitan. Waɗanda suke masu najasa su ne mushrikai, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Saboda haka mushrikai su ne najasa, amma mumini, al-muminu la yanjus. Abu Hurairah janaba ta same ki sai ya bar annabi, sai da ya je ya samu ruwan wanka tukuna, da ya wanka sai ya dawo. Sai maza Allah ya ce ni na neme ka ban ganka ba. Sai ya ce ai janaba ta same ni ne, shi yasa sai na ga ban dace in zauna tare da annabi da janaba a jikina ba, tunda ba ni da tsarki, shine zan je, shine na je na yi wanka. Sai maza Allah ya ce ayya, almuminu la yanjus, mumini ai baya najastuwa. Wato abin da ya je yi ba daidai ba ne, da da janaban sai ya zauna tare da annabi. To saboda haka idan mutum yana da janaba ba zai hana shi karatun Qur'ani ba, amma dai da so samu ne mutum yayi wanka, wannan shine yafi. Sannan na uku, la yajuzu lahu qira'atul Qur'an, bai halatta ya karanta Qur'ani, taba Qur'ani ko karanta Qur'ani. Wannan mun riga mun yi bayani. Fala yaqra'ul janab, mai janaba ba zai karatu shay'an wani abu min alqur'ani na alqur'ani ba hatta yaktasila, har sai yayi wanka. Li hadisi Ali, saboda hadisin da karbo daga wajen Ali bin Abi Talib, kala ya ce kana alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya kasance la yamna'uhu min qira'atil qur'ani shay, ba abin da yake hana shi karatun Qur'ani illa aljanaba, sai janaba kawai. Janaba ce take hana annabi karatun Qur'ani. To amma malamai sun yi bincike sun samu wannan hadisi da ifi ne. Imam Ahmad shine ya ruwaito hadisi. Hadisi da ifi ne kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya bayani cikin Tamamul Minna, wato fi ta'liqi ala fiqh sunna na fadilati Sheikh Muhammad Sayyid Sabiq rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Wale anna fi man'ihi min al-qira'a, sai dai malamai masu hikima suka ce dalilin da yasa aka hana ki karatun Qur'ani, aka hana ki taba al-Qur'ani, kuma gashi yana musulmi, wato hassan lahu alal mubadara ila al-iktisal, domin a kwadaitar da shi ne bisa yayi gaggawa ya je wanka. Wa izalatil mani ilahu min al-qira'a, wato ya je ya gusar da abin da ya hana ki taba Qur'ani ko karatun Qur'ani. To wannan hikima tana da kyau, amma dai lalle akwai sabanin malamai akan wannan. Wa yahrumu alaihi aidan, sai dai kuma yana haramta wannan kan kat'an as-salatu, yin sallah. Duk wanda baya da alwala haramun ne yayi sallah, in kuwa yayi babu. Duk wanda yake da janaba a jikinsa haramun ne yayi sallah sai yayi wanka. In kuwa yayi sallah da janaba a jikinsa, ko mace da jinin al'ada a jikinta ta yi sallah, to babu. Tunda dama muna magana ne akan babban abin, akan maganan wanka. Saboda haka inda janaba haramun ne a yi sallah, in an yi ma babu. In kuwa za ka yi sai dai ka yi taimama. Idan da jinin al'ada a cikin mace haramun ne ta yi sallah, sai dai idan ya ɗauke ta rasa ruwan da za ta yi wanka, to sai ta yi mai, sai ta yi taimama ta yi sallah, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani. Sai na gaba, wa tawafu bil baiti, dawafi ga ɗakin Ka'aba. Duk wanda yake da janaba ya yi dawafi ga ɗakin Ka'aba bai yi ba. Duk matan da take da jinin al'ada ta yi dawafi ga ɗakin Ka'aba bai yi ba. Shi yasa mace in tana cikin jinin al'ada bayan ta kammala aikin hajjinta aka zo za a tafi, to ba za ta yi tawaful wada'i ba. Tawafin bankwana an sauke mata. An sauke mata. Amma in akwai tawaful ifada, tawafin farilla, malamai suka ce to sassaucin da za ta samu shine kawai in abu ya zamo babu yadda aka yi kuma jirgin ta yau ko gobe zai tashi kuma ba ta yi ɗawafin ifada ba, to fa yawo ta je in ba ta yi wannan ɗawafi ba, sai ta yi ƙunzugo ta ɗaure sosai.
Shikenan sai ta zo ta yi dawafi saboda ya zama lalura. Da wannan ne waɗansu suke ba da fatawa cewa mace idan za ta tafi aikin haji, to in ta san jinin al'ada zai takura ta, to ya halatta ta sha magani domin jinin al'adan ya dakata, in ya so bayan ta kammala aikin haji kuma ya zo gaba ɗaya. Kama sabaka bayanu zalika inda kalami ala matsala ma yajibu lahu alwudu min babil kamil, wanda a can baya mun yi bayani wanda baya da alwala ga abin da ba zai yi ba ko kuma ga abin da zai yi. Saboda haka wallahu alamu, wannan shine ƙarshen wannan babi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب.
All across ocean and land,